In yi kira zuwa ga mata, musamman waɗanda suke ganin 'yan boko ne ko 'yan zamani ne, ma'ana tun da sun amsa kiran za su sanya hijabi, amma sai suke ganin wai sanya wannan birkiɗeɗen hijabi kuma ƙauyanci ne. Don haka ta yadda ta sanya doguwar riga, amma sai a kawo wani ainihin wato makala na a wuya, iyakacin inda yake makalewa a wuya. Bai halatta ba, domin ai lokacin da ta sanya wannan riga ana ganin tudun nonanta daga gaba, sannan in tana tafiya ana ganin yadda kusurwoyin jikinta suke motsawa. Wannan haramun ne, bai halatta ba. Don haka wajibi ne bayan ta kawo rigar ta sa, sai kuma ta kawo wannan hijabi ta sanya wanda zai lulluɓe dukkanin jikinta, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa: "Wa kullil mu'minati, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna." Ya kai wannan annabi mai girma da daraja, ka faɗa wa matanka da 'ya'yanka da matan muminai baki ɗayansu kenan da 'ya'yansu, idan suka tashi su saki hijabinsu, su saki jilbabinsu, wannan shine alkhairi gare su. To wannan ƙa'ida dole ne a kiyaye ta, jama'a.